Yankan wuka ce ba na wasa ba akan duk wani aljini da duk wani sirce-sirce da duk wani tsibbace-tsibbace da wani bori-bori da koma menene. In ka riƙe wannan, ka yi ta da yaƙini a matakin agajin gaggawa, to za ka samu wato Waraka da izinin Allah.
Waraka.
Ba wani abu ba ne ba illa wato Ayatul Kursi. Don mutumin da zai ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma huwa al-aliyyul azim. Ka faɗi wannan, ka tofa a hannunka ko ki tofa a hannunki, ki shafa a fuskarki da jikinki, ko kuma ki kara bakinki ko ka kara bakinka a jikin ruwa, ka karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 7. Don Allah mai sauraro na, yanzu ka gwada, yanzu ki gwada wannan. Ni na izini na ba duk mai sauraro na Ayatul Kursiyu ƙafa 7. Ka kafa kanka, ki kafa kanki, hucin bakinki ko hucin bakinka ya riƙa taba, ya riƙa me, ya riƙa taba kwanan. Ki karanta ki kafa 7. In son so ne wani ya ɗiba a hannu ya watsa miki ko ya watsa ma ka sha ko ki shafe jikinki. Take za ki ji kamar an kwakwance ki ko an kwakwance ka. Wani ma bacci zai yi, wani firgici zai, wani ji zai, wani abu ya fita daga jikinsa. Da Allah a gwada wannan a gani.
To Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraro, duba da yanayi na abokin aikin namu lokaci, dole a nan za mu tsaya a cikin.